Masu kallon mu, wannan al'ummar garin Langwami ne da ke yankin ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano sun musanta zargin da wani ya yi na cewar hatsaniya ta kaure sakamakon dalilai na naɗin dagacin garin, abinda al'umma suka bayyana a matsayin labari mara tushe. A wata ziyarar gani da ido da Freedom Radio ta kai garin na Langwami, ta iske al'ummar garin na gudanar da harkokin rayuwarsu ta yau da kullum ba tare da wani ƙalubale ba, inda har ta zanta da wani mazaunin garin, Abba Inusa Ɗan Liman, dangane da masu yaɗa wancan labari na rashin jituwa a yankin.
To mu dai rigima gunda muka san ana rigima sai dai irin su America ko irin su can, amma ba Langwami ba. Langwami dai yanzu gashi ka zo ka tarar da mu a cikin kwanciyar hankali, ka tarar da mu a cikin lumana, ka tarar da mu muna zaune muna shirin mu ta jin daɗi ta nishaɗi. Ga yaran mu, ga mu duka, babu wani abu da ya je ya zo shi. Shi kuwa dan wani abu da mutum zai yi dan ya faɗi, wannan ba za ka hana shi ba. Shi kuma wani Allah ya ba nasara, fatan mu ya zauna lafiya da kowa, ya rungumi kowa, su zauna lafiya da shi. Kuma muna fatan alkhairi, kuma muna mishi addu'ar ya riƙe al'umma, ya zauna lafiya, ya zamanto kowa da kowa nasa ne. Maganar hayaniya a garin nan, kai ma shaida ne. Kai ba shaida ba ne yanzu? Ba ka zo ka ga garin ba? Me ga ana yi? Wa ga tun zuwan ka nan, wa ga an zaga, wa ga an daka, wa ga an biyo da gudu?
Ko da shi ma Malam Abdullahi Abubakar Langwami wani mazaunin wancan gari ne da shi ma muka ji ta bakinsa dangane da halin da suke ciki.
Abubuwan da aka yi shi kamar abin da ya shafi naɗin sarki, an yi shi cikin walwala da ƙoshi da annashuwa da farin ciki na al'ummar ɗimbin mutane masu yawa masu albarkoki suna ta tafi, yara ma suna ta rali da mashinansu da kuɗaɗensu da algaita, ana ta rawai-rawai haka, ana ta bukukuwa. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Ma da za mu samu a ce kowane biki haka za mu yi mu gama lafiya, to da sai mu gode wa Allah, Allah ya sanya mu a aljanna da farin cikin da muka samu kamar na jiya.
Malam Dauda Ahmad shine babban limamin masallacin garin Langwami, ya yi wa Freedom Radio ƙarin bayani kan yadda wancan zargi ya taso da kuma yadda abin yake.
Hakan ba a yi ba, kuma ba za a yi ba in Allah ya yarda, saboda hakimi da ciyama sun mana adalci. Wato saboda a zamanin yanzu idan aka ce irin wannan zaɓen da muka sani na da shi ake yi, to za a yi tashin hankali. Kuma zuwan hakimi da ciyama ya sa garinmu ya zauna lafiya. Kuma kai da Allah ya kawo ka, kai Malam Usman, ka ga garin nan baka tadda inda ake wani maguɗi ko ake wani sukan wani ra'ayi ba. Saboda haka a nan mu da masu ungurni, ungurni mutum shida, limamai mutum uku na juma'a, da sarkin aska, da sarkin fawa, da kuma fulani, kaji mutum 12. To haka nan muka zauna, aka tambaye mu tsakani da Allah, hakimi ya mana tambaya tsakani da Allah, za mu gamu da Allah kuma muna tare da Allah, mu faɗi ga mu yi gaskiya, kuma mun yi. An tashi dukkan mai unguwa da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, an tambayi 'yan takara, sun ce lalle kowa ya ce mai unguwa ne. Da ɗaya ɗaya aka tashe su su shida. Mu limamai mu uku, da ɗaya ɗaya aka tashe mu, limami ne aka ce shi ne. 'Yan takara sun amince da wannan. Saboda haka a nan mu ba mu ga wani abu da aka yi wanda yake daban wanda za har zai tada hankali. Kuma da aka zo aka ce ga aka ba mu dama mu je gun wanda muke ganin za mu zauna lafiya a gari, zai riƙe garinmu kamar yadda ya kamata. To shi da muka je gurinsa shi ne mu 12, mai unguwa shida, limami uku, da sarkin aska da sarkin fawa da fulani, kaga mutum 12.
Yanzu dai ƙarya ne zancen da ake ta yayatawa.
Eh, wannan zance da ake yayatawa ƙarya ne, na ƙaryata.
Ba ku san da wannan abun
ba mu san da shi ba.
Wannan dai na zuwa ne bayan da wani mazaunin garin na Langwami ya yi zargin an samu rashin fahimta da ta shafi batu na naɗin dagacin wannan gari yayin wata hirar da ya yi a kafar wata sada zumunta ta zamani, abinda wasu daga cikin al'ummar garin suka musanta. Usman Muhammad, Freedom Radio.